Tauraruwar uwa a gaishe ki, Hajiya Maryam, Maman Juju, Maman Kamalu, Maman Shamsuddin, labarin ki ya zo gare mu. Kaga wacce take kai mutum Maka dan Allah, mai kai mutane dan Allah, mai kai jama'a dan Allah, domin su je su ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Labarin ki ya iso gare mu, muna miki fatan alheri, Allah ya tabbatar da alheri. Sai ran da kama ya mayar da ragabanki domin miƙa godiyarsa da abin da kika yi wa ɗansa, amininsa, ɗan ƙuda.
Kam, ina hiya?
Ina gajiya.
Dama Radu na ina son zo wajen hi ban zo ba.
To.
To Radu ma ba zan tafi.
Maka?
Eh?
To.
Hajiya Maryam Daura ya hin tebo kana gaba ɗayan tafi.
Alhamdulillah. Ai dan Fulani kai kyan kai. Tun da ka bi ta hanya Hajiya Maryam Daura, ai ka je Maka. Saboda kai ka riga ka san ita Hajiya Maryam Daura. Kaga tana zauna, tana zama a Maka, tana zama a Madina, tana zama a Jidda, tana zama a Riyadh. Ka gane ko? Damman, Kuwait, Tai. Ba inda ba ta zuwa ta je ta zauna, kuma ala kef ɗinta take zuwa take zamanta. Ko ba haka ba, akwai igama, akwai tabi'iya, duk tana da su. Saboda haka baka da wata mushkila.
Yanzu he kenan tun da ka gaya min wannan magana, hinga kin gaya min hewa ita Haji Maryam Daura ma gaba ɗaya a Najeriya gaba ɗaya Radu ba mahe irin ta.
Ba mace.
An he inda ta kai mutum ban haradu ba kama hi.
Insha Allahu ba kai ba gudun baladiya. Ba kai ba gudun baladiya in dai Hajiya Maryam ce ta riga ta kai ka. Ko ba haka ba?
Shan Abja Maryam Daura maman Juju.
Ita ce maman Juju. Ai kana zuwa kana ce Hajiya Maryam Daura maman Juju, babu wanda bai santa ba a cikin Riyadh, babu wanda bai santa ba a cikin Makka, babu wanda bai santa ba a cikin Madina, babu wanda bai santa ba a cikin Jidda.
Na san he kila shi zai shi san an he dukkanin mutanen Makka gaba ɗaya wani inda ai shi ke yi. In ba ta hanyar Maryam Daura he ka je ba to da faro bala haradu.
To ka san ni ma makata ta farko? Ai ita ta kai ni.
He da Allah he he he.
Ta ƙara kai ni sai ta kai ni sau 12 kenan. Na 13 yanzu zan tafi.
Hi maman Juju din?
Hi maman Juju fa da ka sani. Ai maman Juju yanzu nan kana zuwa kana ce mata yau Maka. Kois.
Hin san muna magana da Shamsuddini da Hamdini da Kamalu. A waya muna magana da Hizo Hayar Radu ina hewa ya zan zo he mamai heto lallai hiran tafi.
Wannan gaskiya ne. Ai babu wani kazzaba a cikin wannan. Magana ce in gaya maka alatur za ki maka.
Gaskiya ne wallahi.
Ka gani?
Hin san Gaskiya ne.
Kalam wahid. Bas in ta faɗa maka shi ke na kalas.
To shi kenan yanzu abin da nake so da ke hisa na he zan zo in gaya miki cewa Hajiya Maryam Daura ya he zan je. Kuma na san in dai na je maka a Radu ba fa zan dawo ba. Ba zan dawo ba Radu.
Ai gaskiya ne. Ai duk wa'annan ƙasashen da nake gaya maka ko babu inda Hajiya Maryam ba ta zuwa. Kuma babu inda ba ta takawa. Kuyar, Taif, Damman, Egypt, kai ko ina da ka sani ne. Yanda ka san dai jinsin Larabawa suke. In dai da jinsin Larabawa tana wurin.
Kowa yana neman Duk wannan mutanen tana neman ƴan wannan ƙasar aiki.
Ai duk da baki ɗaya babu inda ba ta nemo kowa aiki wanda zai samu ci abinci. Ita dai ba dai ce ta kai ka yau ta je ta ce yau ta kai ka ka je ka kasuwanci ba, a'a. Neman halak ɗinka. In dai za ka nemi halak ɗinka to Hajiya Maryam ta shige maka gaba.
Gaskiya ne. Hajiya Maryam Daura ya zama karan Radu. Yanzu ina ji zan yi rigar mu zan faɗa zan ga kowa da kowa zan tafi.
To shi kenan. Allah ya kiyaye. To sai da safe sai bukura insha Allah. A'a Allah ya kalle ka. Allah ya kalle ya hajja. Allah ya kalle ya hajja. Hai Allah.